بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام، إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙadari rayuwarmu ya kawo ta wannan dare da Juma'a 12 ga watan Ramadan, bayan hijirar Sayyidul Anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bana shekara 1445. Yau muna ranar 22 ga watan uku, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2024, kamar yadda wasu suke faɗi. To alhamdulillah, Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Allah mun gode maka da kake ba mu dama muke azumce wannan wata. Allah ka sa har ƙarshensa.
Amin malam.
Ka ƙarfafi gabanmu.
Amin.
Ka ba mu ikon yin farilla ko farilloli na salloli cikin wannan wata da kuma na filfili na salloli cikin darenmu da safiyarmu.
Amin.
Allah ka karɓa mana. Muna godiya gare ka Allah, muna roƙonka kai wa mahaifanmu da kakanninmu rahama da gafara da jin ƙai, ka haɗa mu da mu da su ya Allah a gidan aljanna firdausi mu ga juna.
Amin.
Yanzu dai ka riga ka raba mu da ganinsu. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka lulluɓe shi da rahamarka da gafararka. Allah ka saka wa malam da alkhairi a aikin da malam ya yi na karantar da mu da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da malam yayi, Allah ka karɓa mashi. Yana roƙon Allah da ya ji kan malaminsa Sheikhul Islam a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullah. Allah ka yi wa malam rahama. Yana roƙon Allah da ya lulluɓe Sheikh Usman Dan Fode da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu da ɗansa Sarkin Musulmi Bello da sarakunan musulunci tutocin Shehu irin su Yakubun Bauchi, irin su Malam Adama, irin su Malam Buba Yero, irin su Malam Dabo, irin su Malam Ya Musa, irin su Malam Umarin Dallaji, irin su Malam Abdulalim, irin su Malam Buhari, irin su Malam Uthman, irin su Malam Abdulalim da shauran almajiran Shehu. Allah ka lulluɓe su da rahama.
Allah ka saka musu da alkhairi. Shi kuma malaminmu da Allah ya mamu kyauta da shi, ya ba shi ilimi mai zurfi mai yawa da basira da hazaƙa da fahimta da zalaƙa, Fadilatin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka karɓa masa ayyukan da yake wa musulunci, ka ƙara mai imani, ka ƙara masa tsoron Allah, ka dawo mamu da shi gida lafiya insha Allah. Gobe yanzu muna wa malam lalai marhaban da dawowa da yardar Allah. Allah ya dawo da malam gida lafiya da shi da jama'arsa. Allah ya faranta mamu rai da zuwa su iske iyalai lafiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara wa gwamnan jihar Bauchi albarka da kariya da tsaro, ya ƙara wa jiharsa lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suke aikata abin da ba daidai ba, ‘yan kidnappers ne da shauran ‘yan sara suka, Allah ka sa su daina, Allah ka shiryar da su. Allah tabaraka ta'ala, waɗanda baka so su da shiryarka ba, to ba wanda ya gagare ka. Kai ka hallakar da Adawa, kai ka hallakar da Samudawa, kai ka hallakar da Fir'auna, kai ka hallakar da Namaruzu. Ya Allah, ka yi musu abin da ya dace da su. Allah ka tsare mu, ka zauna da birnin Bauchi lafiya, da local government ɗin Bauchi lafiya, da jihar Bauchi lafiya. Muna ƙara yi wa gwamna addu'a alkhairi da majalisarsa da mai martaba Sarkin Bauchi. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki daraja, Allah ya taimake su. A fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a gare shi, muna roƙon Allah ya taimaki mataimakinsa, maza a tsaye aka san kuɗin Muhammad Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Allah ƙara masa daraja, ya ƙara mai imani, ya ƙara masa basira. Majalisarsu ta malamai, Allah ƙara mata albarka. Mu kuma 'yan kuci ku bani, in ji Bahaushe, 'yan ƙanana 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 ƙananan almajiran almajiransu, Allah ka ƙara mamu fahimtar karantarwarsu ya Allah. In umarni ya zo, Allah ka sami saboda Allah. In hani ya zo, Allah ka samu hannu saboda Allah. Ina roƙon Allah ya taimaka wa shugaban admin Shan Nasiru Abdulmuhyi da mataimakansa da daraktan 'yan agajinmu na ƙasa baki ɗaya, maza a tsaye aka san ku, Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe da mataimakinsa Baba Didi da sakatarensu da manya-manyan ofisoshi irin su Narumba, irin su Alhaji Abubakar da shawararsu. Ina roƙon muku Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan agajinmu manyansu da yaransu duka, Allah ya taimake su. 'Yan social media, Allah ya haskaka muku ku ga aljanna kafin ku bar duniya. Allah ya sa in mutuwar ku ta zo, don duk wanda zai mutu sai an nuna mai masaukinsa. To Allah ya sa a nuna wa masaukin mu a aljanna. Sa'in jihar Bauchi ka ce amin. Allah ya kaddar haka. Allah yadda ya hada mu a duniya muke son juna, Allah ya hada mu a aljanna. Mutanen social media, ga sa'in jihar Bauchi, ga Dr. Mahmud, babban limamin wannan hamshakin masallaci ko katafaren masallaci, muna roƙon Allah ya ƙara albarka. Ga kwamitin tafsiri na jihar Bauchi, ƙwararrun ma'aikata, Allah ya ƙara muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Duk mai ba da gudunmawa, ko namiji yake ko mace take, to Allah shi karɓa mamu. Wa jama'a, kun ga dai ga Ramadana kamar ana tunkuɗo shi. Yau muke cewa 1 ga wata, gashi yanzu muna cewa yau 12 ga wata. To wanda Allah ya raya da shi, sai gaji ana cewa gobe sallah, sai gaji ana cewa yau bayan sallah da kwana kaza, sai kuma magana zuwa aikin hajji. To Allah ya taimaka mamu. To alaramma, mun ji a ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka da ka buɗe wannan karatu naka da wannan murya taka da wannan hadda taka. To Allah ya taimaka maka, ya taimaka mana baki ɗaya. To me kace?
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladhina amanu.
Na'am.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, udkhulu, ku shiga, fi salmi. A Hafsu ana cewa fi salmi.
Na'am.
A Warshu ana cewa fi salmi.
Na'am.
Ana yi wa sinin ɗin fataha. Ku shiga cikin musulunci kafa, baki ɗai, kar ku shiga rabi da rabi.
Na'am.
An gane ko? Mina salmi ai fi jami'i shara'ihi, da dukkan shari'o'in musulunci ku rungume su hannu biyu. Kar ka ce ka yarda da kaza ban da kaza, kana son kaza ba ka son kaza. In dai Allah ne ya ce a yi, to ka yi iya iyawarka. In dai Allah ne ya ce a bari, to ka bari baki ɗai. In dai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, to ka yi iya iyawarka. In kuma Annabi ne ya ce ka bari, to ka bari baki ɗaya. Wannan shine musulunci.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu iko.
Amin, malam.
Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan, ay tazayyinuhu, qawatawa da kyautatawa da shaytan yake yi.
Tafriq.
Bitafariqi, da rarraba ku. Nazala, malam ya ce wannan aya ta sauka ne fi Abdullahi bin Salam, a cikin tarihin Abdullahi dan Salam, babban malamin nan wanda da can aƙidarsa Yahudanci ce. Yahudawa sun sakar masa, sun mai jinjina, sun san malami ne ba ko ɗan ƙarami ba, masanin Attaura. To Abdullahi dan Salam, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo yana wa'azi, yana kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da Abdullahi dan Salam ya ji yana ta sauraron wa'azzukan Ma'aiki alaihi salatu wasalam, sai Allah ya jefa masa fahimta, sai ce to wannan ko shine annabin nan na ƙarshe wanda da shi Allah zai cika tsarin annabawansa da manzanninsa, ko shi ne? To amma bari rubuta waɗansu tambayoyi, in shi ne zai iya ansawa. In ba annabi ba ne ba, ba mai iya sanin amsoshin nan sai annabi. Ya rubuta tambayoyi wajen 200, sai ya zo gurin Ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce an ce ka ce kai annabi ne. Annabi ya ce Allahumma na'am. Ya ce an ce ka ce kai manzon Allah ne. Annabi ya ce Allahumma na'am. Ya ce an ce ka ce Allah ne ya aiko ka. Annabi ya ce na'am. Ya ce to ga wasu tambayoyi. Shin in aka shiga da 'yan aljanna aljanna, me za a fara ba su su ci? Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kifi ne wanda Allah zai kawo, zai mala'iku su ne ma'aikata, ko in ce da kai khadimai na 'yan aljanna, sai a sa mala'iku su kawo wannan kifi. Wani malami na cewa da a duniya ɗan adam zai ci kifin zai mutu dan daɗi. Ba abin da za a iya kwatanta maka da shi. Ba wata mata a nan duniya da ta iya dafuwa da za ta dafa ma kifi irin wancan. To shine abincin 'yan aljanna na farko. Kamar dai in ka yi bako, ai za ka fara bashi farau farau kafin abinci ko? To wannan kifin ba komai ba ne ba akan shauran abubuwan da za a kawo. Sai a ce bismillah. Annabi ya ce to shine farko. Dan Salamu ya girgiza kai yana mamaki. Sai ya ce to tambaya ta biyu, me yasa ne wani lokaci sai a samu ɗa ya yi kama da uwarsa, wani lokaci kuma ɗa ya yi kama da ubansa? Menene, me yasa aka? Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce in aka zo saduwa tsakanin miji da mata, In shi mijin ya fi ta sha'awa, ya riga da fitar da maniyi, to in Allah ya ƙaddari ta ɗau ciki, to in Allah ya ƙaddari abin da Allah ya ƙaddara na halitta, namiji ko mace, zai fi kama da uba.
Allah.
In kuma ita ce matar tafi mijin sha'awa, ta riga mijin yin maniyi, to in Allah ya ƙaddari ta ɗau juna, wato ta ɗau ciki, abin da Allah ya halitta namiji ko mace zai fi kama da uwa. Sai ɗan Salami ya kaɗa kai yana mai mamaki. Sai ce, to tambaya ta uku, ga jariri a cikin cikin uwar shi, an gama halitta ta yi, ga shi ka gaya mamu kwana 40 maniyi, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, an gama halitta ta yi, yana ci yana sha. In kuma yana ci yana sha, to bayan gidansa da fitsarinsa a ina suke? Gashi a cikin cikin mahaifiyar shi. Sai Annabi ya yi murmushi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ai abin da uwar take ci tare suke ci, abin da uwar shi take sha tare suke sha, kuma ruwan da ke cikin mahaifarta nan ne bayan gidan yaron yake fitowa yake narkewa. Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shauran tambayoyin ma ba zai yi su ba.
Allahu akbar.
Ya yadda Annabi annabi ne, ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Shikenan sai ya ce, to amma ma'aiki, baka san halin Yahudu ba. Yanzu abin da za a yi, ba nu wani wuri in shiga in laɓe, za su biyo ni tunda suka ga na zo nan. To in suka zo ga yi musu tambayoyi, ka tambaye su matsayina a wurinsu da ilimina a wurinsu. Shi kenan Annabi ya ba da guri, Abdullahi dan Salam ya shiga ya make can, sai ga manya-manyan Yahudawa suka zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, me kuke faɗi ne ga ɗan Salam? Suka je, babban malami, babban masani, mai tsoron Allah, mai yi dan Allah, mai karantar da bayin Allah. Sai Annabi ya ce, to me za ku faɗi in ya musulunta? Suka ce, Allah ya kiyaye shi, Allah ya tsare shi, ya shigo addininka. Sai Annabi ya yi murmushi. Sai Annabi ya ce, ɗan Salamu, fito. Abdullahi ɗan Salamu sai ya fito. Sai ya ce, faɗi kalmar da ka faɗi ɗazu. Sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta rasulullah. Sai suka ce, mutumin banza da mutumin banza. Ka ji tsayar Yahudu.
Subhanallah.
Kun je Yahudawa ko? To Abdullahi dan Salam, muna roƙon masa Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Wa sahabihi, da sahabbansa, ba da Islam, bayan sun musulunta, lamma azzamul sabt, sai ya zama har yanzu suna girmama ranar Asabar. In Asabar ta yi, Abdullahi dan Salam sai ga ba zai iya yin aiki ba, don kun san dama Yahudanci an hana su yin aiki ranar Asabar. To yin Asabar ta yi, gashi ya musulunta amma ba ya son ya yi aiki ranar Asabar. Wa karihul ibil, kuma suka ƙi cin naman raƙumi. Wa zamarru ala ta'azim sabt, suka ci gaba akan girmama ranar Asabar, min tarkil amal fihi, da barin yin aiki ranar Asabar. To kun ga shi ita wannan aƙida ta Yahudawa da ba su cin naman raƙumi, su suka ƙago ta. Wai suna ce, a ai addinin su ne haramun ne su ci raƙumi, ai Annabi Yaqubu ba cin raƙumi. Wannan ya nuna aƙidar Yahudu ba sa cin raƙumi. Sa ce a abin da ya faru da Annabi Yaqubu alaihi salam, Allah ne ya jarrabe shi da rashin lafiya ta jijiya da ake cewa da ita menene, amarar maza, ana samun irin wannan. To shikenan, koyaushe ya ji naman raƙumi sai wannan ciwon ciki sai ya tashi, ya ce kai, daga yau ya daina cin naman raƙumi.
Shi ya haramta wa kansa, ba Allah ne ya haramta masa ba. Sai Yahudawa suka ce wai aqidar su kenan. Aka ce a ba haka ba ne ba, ƙarya kuke yi, maƙaryata, maha'inta. Wa fi zalika mukhalafatu li shara'il islam. Cikin wannan kuwa, wajen barin cin raƙumin can da girmama ranar Asabar ɗin can, akwai barin shari'o'in Allah, ita ce musulunci. Ga ɗan Salami ya musulunta, gashi baya cin naman raƙumi har yanzu. Ga ɗan Salami ya musulunta, gashi yana girmama Asabar har yanzu. Wala yusaddiqul iman, imani baya gaskanta ya tabbata illa bittiba'i jami'i shara'ihi, sai da bin dukkan shari'o'in Allah, wa tarki ma siwaha, da barin wacce ba ita ba.
Haka.
Saboda haka kar ka yi wata ka ce ban da wata. In wannan doka ta Allah ta ma daɗi sai ka yi, wacce ba ta ma daɗi ba sai ka bari. A'a, ba haka ake musulunci ba, ya kai ɗan uwa. A shiga musulunci baki ɗai. Innahu ay ash-shaytan, shi shaytan, lakum, a gare ku, aduwwun, wani irin maƙiyi ne, mubini, mai bayyana ƙiyayya, bayyana adawa, yana bayyana wannan ƙiyayya tasa ƙarara. Allah ka tsare mu sharrin shaidan.
Amin.
Fa in zalaltum.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum, in kuka karkace, kuka karkata, miltum, kuka karkata, an dukuli fi jami'ihi, gabarin shiga cikin addini baki ɗai, rabi da rabi, in kun so wannan ku yi, in kun ki wancan ku bari. Min ba'di ma ja'atkum al-bayyina, bayan hujjoji sun zo maku, aljami'i zahira, wato baki ɗaya ga ta nan a ƙarara.
Al-hujjaj.
Ala
Al-hujjaj.
Al-hujjaju zahira, hujjoji bayyane, ala annahu haqqun, akan cewa gaskiya ce. Wallahi in gaya maka, har arna sun san musulunci gaskiya ce.
Allahu akbar.
Sai dai kyauta kawai da Allah bai musu ba, ba su shigo musuluncin ba, amma sun san musulunci gaskiya ce. Malam, ba za ka ƙara jin daɗi da musulunci ba sai ka zo musulmi na sallah, an taru an yi sahu, an yi ruku'u, malam, abin ya baka sha'awa. An dago, abin ya baka sha'awa. An dai an yi sujada, abin ya baka sha'awa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Addinin musulunci, malam, ni'imar da ke cikinsa ba ta da iyaka. Ku duba ya jama'a yadda Allah ya mana. Da abin da zai zama hauragiya babu a musulunci. Aka tsare mamu hankalinmu, kar ku sha giya, kar ku sha ƙwaya. Da abin da zai gusar da hankali ku rabu da shi. Hankali na da daraja, hankali na da tsada, hankali na da girma. Allah ka tsare mamu hankalinmu kuma ka ƙaro mamu. To in ya zama ga hujjoji sun bayyana ba ku bi baki ɗaya ba, fa'alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne fa shi, la yu'jizuhu shay'un, wani abu bai gajiyar da Allah, an intiqamihi minkum, daga ramuwarsa gare ku. Ku kiyaye shi. In ba kuka ƙure Allah ya tashi ramawa, wallahi ba za ku kai labari ba. Wallahi ba mai iya ƙwatar ku. Allah ya ja kai ka ja. Waye wannan mutum? Waye ci? Mai mulki ko mai ilimi? Mai ƙarfi ko namiji ko mace? Ayin Allah ya ja, tila ka saki. Wallahi tallahi malam, a ji tsoron Allah. In ya tashi karɓe abin da ya baka, sai dai ka ga babu. Na'am, wallahi malam, motsi in Allah bai da ba za ka yi ba. In ka ku dinga zuwa manyan asibitoci ku ga ikon Allah. Wani an daga kafafuwansa sama, ana ƙoƙari Allah ya maido mai da lafiyar kafafuwan. Wani wuyansa, wani kunnuwansa, wani hancinsa, wani bakinsa, wani hannuwansa, wani cikinsa, wani al'aurarsa. Ka shigo gaba da bai san ka zo ba. Ina kwana, ya jiki, sai dai masu jinya su karɓa. Ga mutum ya kasa zance, ga mutum nan a kwance. ‘Yan uwa su taho ganinsa, tambayar kwanan jikinsa, Bai san jama'a tana zuwa ba. Ha? Ko ba haka ba ne? Yanzu malam da ya rasu, Malam Wailo, Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Ƴan uwa da suka je dubo shi a asibiti, ai suna zuwa su gaya mu cewa bai san sun zo ba, ga doctor nan ya ban labarin nan. Bai san sun fita ba, ga sa'i nan ya ban labarin nan. Ba har ajali ya zo ya sauka.
Allah.
Allah ya sa aljanna yayi.
Amin malam.
Allah ya sa mu da hutu je gare shi.
Amin malam.
To ya jama'ar musulmi, Allah abin tsoro. Ku bar abin da Allah ya ce ku bari, ya ku matasa, ku daina daga hankalin jama'a da sare-sare da sace-sace da kwace-kwace, kar ku yi haka. Wanda da ya yi ya tuba, ba kyau. Ku gyara ɗabi'unku, ku bar sata, ku bar ƙwace, ku bar kisan kai, ku bar yi wa mutane rauni da makamai, ku bar wannan, ba kyau. Ya ku matasa, da Allah ku rage wa jami'an tsaron mu aiki. Wallahi tausayin 'yan sanda nake ji da sojoji, aikin nasu ba ɗan ƙarami ba ne ba. Allah ka tsare ma musu, ka ƙara musu albarka. To, ina ne?
Hakim.
Hakimun kuma Allah gwani ne fi sun'ihi, cikin aikinsa, baya yi yayi da ya sani. Wallahi Allah baya da ya sani. Ya subhanallah, Allah ya sana, Allah ya zo kuma yana cewa kash, sore. Ai ni zan yi bisa gure in je maka dan Allah ya haƙuri. Amma Allah da abin da ya wallahi daidai ne. Akwai hikimar yin wannan abin. In ya baka akwai hikima, in ya hana ka akwai hikima, in ya rayar da kai akwai hikima, in ya kashe ka akwai hikima.
Allahu akbar.
Allah gwani ne. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna, ba abin da suke saurara mawa, yanda zai tarikuna dukhula fihi kafa, waɗanda suke barin shiga musulunci baki ɗai, ba abin da suke jira, ba abin da suke saurara mawa, illa an ya'tiyahumullah, sai dai Allah ya zo musu. Ai amri, al'amarin Allah, ka kaulihi, gabar da Allah madaukakin sarki ya ce,
أو يأتي
aw ya'tiya amru rabbik, ko al'amarin Ubangijinka ya zo musu. Ai azabahu, azabuhu shine azabarsa, Allah tsare mu. Aw huwa haqiqa, ko kuma shi Allah ne haqiqa da kansa ya zo. Min al-mutashabih, malam ya ce wannan na daga cikin ayoyi masu abin nan rikitarwa, allati la nudriku ma'anaha, wanda ba za mu iya rizkar ma'ananta ba. Mu ba za mu yi fasara irin fasarar Mu'tazilawa ba. Su Mu'tazilawa sai suna cewa Allah na gani ba da ido ba, suna kore sifar Allah. Kai dai yadda kawai da abin da ya ce yana gani da me? Da ido irin nawa? Irin nasa.
Kawai.
Allah biyu ne, balle za ka je irin idon wancan Allah.
La.
Ai Allah ɗaya ne. Da haka kaga ma'anar laisa kamithlihi shay. Menene kamar Allah?
Babu.
Allah na ji da kunne irin wani kunne? Kunnensa.
Kawai.
Jama'a kun fahimta ko? Mu sifanta Allah da abin da Allah ya sifanta kansa da shi. Mu sifanta Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da shi. Shikenan mun zauna lafiya in Allah ya so. Fi zulalin, cikin inuwoyin, cikin giragizai, jam'u zulla, min algamami, na inuwoyin giragizai ya zo, as-sahab, wato hadiri, wal mala'ika, da mala'iku, wa qudiya al'amr, kuma a zartar da al'amari. Shikenan lokaci yayi. Summa umira bi halakihim, sa'annan ayi umarni da halakar da su.
Kai mai sauraro, wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mai da al'amura. Ko da wani?
Babu.
Bil bina'i lil maf'ul wa quri'a lil fa'il, ay fil akhirah, a can lahira. Al'amari ga wane ne? Bai jazi. Saboda haka Allah zai zaga wa kowa. Kowa yayi ƙoƙari ya gyara aqidar shi, kowa yayi ƙoƙari ya gyara ɗabi'ar shi, kowa yayi ƙoƙari yayi dan Allah, ya bari dan Allah, ba dan neman alfaharin rayuwar duniya ba. Wato lokacin da aka yi mutuwa za ka gane wa'azi a fili. Wallahi tallahi, yanzu wannan malami na Allah da muka samu shaidu game da shi, duk wani ahalin sunna da ke nan Bauchi ya ba da shaida arziki ga shi Malam Dahir.
Tahir. Haka ne.
To Malam Dahir ɗin nan a nan ba waɗanda suka san shi da? Tambayan ku nake. Ba waɗanda suka sha magana tare da shi da? Ba waɗanda suka ci abinci tare da shi a da? Ba waɗanda suka yi tafiya tare da shi a da? Ba waɗanda suka shiga mota tare da shi a da? To ƙarewa ƙarewarta bai da matan aure, ƙarewarta bai da uwa da uba, bai da 'ya'ya. To suwaye za su gan shi yau? Suwaye yau za su yi magana da shi? Shi da wa zai yi magana? In matarsa ne, wace ce za ta yi abinci ta kawo mai? Wace ce za ta zo da fitila ta haska mai? Waye zai kawo masa waya? Wa zai sayo masa katin waya? Wa zai sayo masa rediyo? Wa zai sayo masa talabijin? Wa zai kawo masa katifa? Wa zai kawo masa fulo? Wa zai kawo masa menene mayafi da zai rufe jikinsa? Duk wannan an gama. To wallahi haka za a gama game da ni in har an samu gawata. Nan Allah shi ya san ƙarshen mutum. Wani ya gamu da ma gawarsa ba a samu, ko ba taɓa yi ba. To jama'a, don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu, mu zamo masu gaskiya, masu amana, a riƙe amana da kyau, a daina ha'inci, a daina yaudara. Ma'aikatan gwamnati, ku daina ha'inci. Jami'an tsaro, ku daina ha'inci. 'Yan sanda, sojoji, ku daina ha'inci. Malamai masu wa'azi, ku daina ha'inci. Ku faɗi gaskiya, ku yi aiki da ita. Kar faɗin malam daban, aikin malam daban. Abu ya ɓaci.
Gaskiya.
Abu ya ɓaci, abu ya ɓaci. Ka ce mutane su bari, kai ka ƙi bari. A ta'amuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ka ce a bari, ka ƙi bari. Ka ce a yi, ka ƙi. Sai Allah ya ƙare da cewa afala taqilun. Ashe malamin da ya san haram ya ƙi barin haram, ya san halal ya ƙi aiki da halal, mahaukaci ne. Na Allah ya ce afala taqilun. Saboda haka malamai, Allah ya yi ɗauki a kanku ƙwarai, ya yi tsawa. Domin ka ɗauki malami kamar ruwa ne garai, ka ɗau shauran jama'a kamar riga ce ta ɗebi najasa. Ina za a je a gyara rigar can? Gurin ruwan can mai kyau. To ruwan shi ma zai zama najasa. To malamai da za su gyara jama'a sai suka lalace. Me kenan? A don haka ku malamanmu, muna roƙon muku Allah ya taimake ku. Ku ne fa annabi ya ce warasatul anbiya, magada annabawa. Wallahi ba wanda da aka ce musu magada annabawa sai masana addini, masu yi dan Allah, masu kira zuwa ga Allah, masu imani da Allah. Allah ya ƙara wa malamanmu albarka. Waɗanda suka rasu, Allah ya ba su aljanna firdausi. Masu rai, Allah ka tsare mu musu, ka ƙara musu imani, ka taimake mu. Na'am.
ومن إذن شيء.
Ha?
ومن إظم شيئا خارجا عن شرائع.
Wato waman ina ne aya ta nawa ce?
Kan ayan 211.
Na'am, a kaja ko?
A'a, ba a ja ba.
To bismillah.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wa man azama shay'an, wanda ya girmama wani abu, ya girmama wani abu kharijan min shara'il Islam, shi wannan abin ya fita daga shari'o'in musulunci, amma sai mutum yana girmama wannan abin, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirce. Sal bani Isra'il ayyuhal muslim, ya kai musulmi, tambayi bani Isra'ila, tambaye su Yahudawa, li ta'lama, dan ka san ma asabahum, abin da ya same su, lamma baddalu, a lokacin da suka musanya ma anzalallahu alaihim, abin da Allah ya saukar a kansu, wa azamu ahwa'ahum, suka girmama san zuciyoyinsu. Tambaye su, kam, ai da yawa, atainahum, muka ba su. Wa kam istifhamiyya, tambaya ce, mu'allaqatun, wacce ta ratayu da sal an al-maf'ul thani, ga maf'uli na biyu, wa hiya thani maf'ulin awwal, shine na biyun maf'uli na farko. A menene wa yudha, abin da ke rarrabe ta ita ce min ayatin, da yawa daga ayoyi, daga wata aya bayyana wajen bayyane. Tambaye su, ai sun san haka. Kamar me? Kamar al-bahar, kamar ainihin teku da Allah ya sa teku ta koma kamar yadda
Yasa na ce muku wannan abun
ya daskare. Ai sun san
yayi tsayi.
Waye wannan? Malam, Allah ya gwada aya a wurin. Ga Fir'auna a baya ni malam, iya ganin mai gani. Ga teku a gaban Annabi Musa alaihi salam, iya ganin ka ruwa ne. Sai Allah ya ce wannan sandar daga Musa, bigi ruwan. Yana dukan ruwa kawai sai ga gada, gadoji har 12. Suka shiga suka fice lafiya, takalmansu ma ba damshi a ƙasa, balle jikinsu. To tambayi bani Isra'ila, an yi haka ko ba a yi ba? An yi. Allahu akbar. Wa inzalil man, kuma a cikin tafiyar da suke yi, bayan Allah ya tserar da su, Allah ya ce su je su shiga Baitul Muqaddas, su kashe, su yaƙi Amalikawa, ‘yan guntun ‘yan kaɗan da suka rage na Ad. To ga rana ta yi rana, zafin rana, ga ƙishirwa, ga yunwa. Sai Allah tabaraka ta'ala ya halitta musu hadiri. Hadirin ya zo yana kare musu rana, inda duk suke hadirin sai ya zo ya tsaya a kansu, ba zafi. Wannan ba aya ba?
Aya.
Sa'an nan aka saukar musu da wani abu mai kama da zuma, shine man. Sa'an nan aka kawo musu ‘yan shila, salwa. Kun ga salwa da kuke gani, Allah ya sanya magani a cikin ta da yawa. In kana jin salwa da yawa, rashin lafiya, Allah zai raba ka da shi. Allah ka ba mu iko. Kun ji da zan faɗi na dariya, domin cin salwa ai sai su wane da wane. Ha? Allah sarki, Allah ya taimake mu. To sai ga hadiri yana kare rana, ga man, ga salwa, kuma Allah ya hana waɗannan tsuntsaye su tashi sama. In bani Isra'ila na buƙata sai ya ɗebo, ya zo ya yanka, ya gyara, ya ci, ya sha kuma wani abu mai kama da zuma. Ga kuma ruwa, ga ba rana. Tambaye su, an musu haka ko ba a yi ba? Wannan ba ni'ima ba? A da kwai wanda zai iya wannan in ba Allah ba? Wallahi sai Allah, kuma Allah ya musu. Na'am.
Fabaddalu.
Fabaddaluha, sai suka musanya wannan ni'ima da Allah ya musu, suka musanya imani kufuran da kafirci. Fa kana jaza'uhum, sakamakon su sai ya zamo azaban shadida, Azaba mai tsanani. Dalla alaihi, ai haka magana ta nuna in kuka duba. To tambaye su, wa man yubaddil ni'matallah, wanda duk ya musanya ni'imar da Allah ya bashi, ai ma an'ama bihi alaihi, abin da Allah ya ni'imta shi a kansa, minal ayati, na daga ayoyi, li'annaha, domin ita aya sababin dalili ce na alhidaya, shiriya. In gaji an ce wane ya shiryu, in dai shiriyar ta gaskiya ce, ai aya ya ji. In malami ne, aya ya karanta. In almajiri ne, malam ne ya karantar da shi, ya bar abin da yake mara kyau, yake yin abu mai kyau. Saboda haka aya ita ce dalilin shiriya. Allah ka ƙara mamu gane ayoyinka. Min ba'd ma ja'adhu, bayan ayar ta zo masa, kufuran da ya kafirce, ya ƙi bin dokar Allah, to fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne, lahu, ga shi wannan wanda ya ƙi bin ayoyin Allah, ya bi san ransa, yake aikata abin da yake so, abin da baya so ko Allah na so sai ya bari, abin da yake ƙi ko Allah na so sai ya ƙi. Wannan rayuwa wace iri ce? Yanzu misali jama'a, yau wace rana ce ne?
Juma'a.
Yau Juma'a ce. Kuna jin Juma'a daidai take da sallah azhar? Tambayar ku nike, daidai take da la'asar? Daidai take da magariba? Daidai take da isha'i? Daidai take da asuba? Ga limamai nan manya, ga manyan malamai nan su sa'i, ga su nan su Alaramma, ga su nan su honorable, ga kunan limamai. To tambayoyi ga su. Dan Allah, abin da kuka karantar da mu a cikin littafi, ai azahar kana iya yin ta kai kadai ko? To Juma'a ma za ka yi kai kadai?
La.
A tambaye ku nike jama'a, mutum zai iya yin Juma'a shi ɗaya? Yan social media ku haska. Zai yiwu? Masha Allah. Tilas sai da jama'a? Haka Juma'a take? To shin azahar tilas sai ka yi wata kwalliya daban? Amma Juma'a musahabi ne ko sunna ce ka canza riga in har Allah ya baka.
Haka.
Haka ne? Kaga sun sha bamban da wa? Da azahar. Shin jama'a, in ka zo za ka yi azahar sai ka yi wanka? In dai ba janaba ce ta same ka ba, ba sai ka yi alwala ka yi sallah azahar ba? To Juma'a ai sunna ce ka yi wanka dan Juma'ar. Har yanzu an sha bamban ko ba a sha bamban ba? Dan Allah, in aka zo azahar, liman zai zo ya mana huɗuba kafin ya ja mu sallah azahar? Amma Juma'a fa sai liman ya yi huɗuba ko? Kaga kenan azahar ta sha bamban da Juma'a har yanzu. Haka ne? Da Allah jama'a, liman yana mana sallar azahar ne karatu bayyane? A ɓoye yake yi ko? Kaga sun sha bamban da Juma'a da azahar. Dan Allah jama'a, azahar in ba tafiya kake ba, a gida kake, raka'a nawa kake azahar? To ya Juma'a ita ma raka'a huɗu ce? Kana gida amma raka'a nawa liman zai mamu? Biyu. Har yanzu ta sha bamban da azahar. Juma'a mun faɗi za ka iya yin ta kai, azahar za ka iya yin ta kai kadai. In ba da lalura kana iya yin ta a cikin ɗakinka na kwana, ita azahar. Haka ne? To Juma'a ba haka ba ce. Jama'a, shaidan da sharri yake. Wallahi kuma tallahi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba Allah ne ya kare mu ba, shaidan ba ya so mu shiga aljanna.
Subhanallah.
Sai ya nuna maka rana na da tsananin zafi, da ka kar ka fito ka yi sahu ka hada da rihabar masallaci, je ka ka nemi inuwa.
Subhanallah.
Kun ga wannan abin da mutane suke yi, ba su ba da sallar Juma'a.
Subhanallah.
Shi bai yi Juma'a ba, bai yi azahar ba. Sannan tsiyar shaidan, in ga mai wa'azi ya yi fishi, kila ma ya zage ka, in ma ya ga za ta yi ya mare ka.
Subhanallah. Allah ya saka da alkhairi.
Haka ne? To me yasa kuke yanke sahu ranar Juma'a? Ba kwa zuwa wai saboda rana ko? Ai Wallahi jahannama ashaddu harran, jahannama ta fi zafi, wallahi ta fi wannan zafin ranar zafi. Wallahi ka ba Allah ya kai bawan Allah, ku taho ku hada sahu ranar Juma'a, ku hada sahu, sahun masallaci ya cika, rihabar masallaci da cika, a yi sahu wajen masallaci, in daga nan sahun zai kai Kangere bai ɓaci ba. Amma in kuna yanke sahu, to kun rasa Juma'a. Ya rage gare ka, ko ka je ka gyara ko kar ka gyara. Oho, ni ma ta kaina nake kaji. Kun fahimci wannan? To Allah ya shiryar da mu. Me ka ce, malam?
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyyina, an ƙawata, an kyautata, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, ai husinat, an kyautata, fi a'yunihim, cikin idanuwansu, a ganinsu, wa ushirbat, aka cuɗanya, mahabbatu, hasan duniya, fi qulubihim, cikin zuciyoyinsu, kamar yadda kake hada nono da fura ka dama, kana iya rabe nonon yanzu ka fi da nonon daban, furar daban. To haka san duniya a cikin zuciyoyin kafirai, ba za ka iya raba su ba. Allah ya riga ya musu wannan. Allah ka ƙara tsare mu, Allah ka sanya mana san aljanna. Alhayatu duniya, wato an cuɗanya musu san rayuwar duniya, bi tamwihi, wato wajen ƙawatar da ita, fa ahabbuha, ya zama duniya suke so, su dai duniya, su dai duniya, su dai duniya, a tara dan duniya, a yi meye dan duniya. Wallahi malam, an yi wani abu, wato akwai wani abu mamaki mai ban tsoro. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Da kuma wata shekara da muka tafi aikin hajji, lokacin gwamnati ba ta ɗiban malamai da yawa su je su yi wa'azi, ‘yan kaɗan ne. Ai Hausawa na wata magana suna cewa in dambu ya yawa baya jin mai ko? A wancan lokaci malaman da ke zuwa karantar da alhazai ‘yan kaɗan ne, kuma tukari da ake badi ko tukururu ake cewa ne, suna da yawa a Makka da Madina. To abin da suke a wancan lokaci ko a wancan lokaci, sai su zo, in suka zo su tukururin nan, sai su zace, "Assalamu alaikum, ko da kayan wanki?" Tana faɗi, tana yi wa Alhaji fari, tana rangaji, tana rausaya.
Subhanallah.
To da yawa, Allah ji ga Malam Adam Ibrahim ya shafi. Wata rana sai ya ji wasu mata suna hira, sai ɗaya tana cewa, "Haji nawa kika ɓata ne?"
Inna lillahi.
Ɗaya ta ce, "Kai, ta ɓata haji fa sun fi 10." Wato ma'ana ta yaudari alhazai sun yi zina da ita, suna cikin harama da hajji.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An yi wannan, amma da Allah ya taimaka aka ɗauki malamai ƙungiyoyi daban-daban, malamai na zuwa suna wa'azi. Yanzu wannan Allah ya kau da wannan, amma da an yi ƙwarai da gaske. Saboda haka malamai wato ruwa ne mai maganin dauɗa. Allah ka ƙarfafi malaman Allah da Annabi, ka kare mamusu. Har aka samu a wani gida masaukin alhazan wata jiha, ko za suka zo da abinci su zo suna sayarwa alhazai.
Haka ne.
To sai wata suka fara faɗa da wata, su mazauna can ɗin. Wallahi malam, abin da ke fitowa bakinta abin na da ban tsoro. Cewa take, "Ke ɗin banza, abin da ba ki da kaza, ai wance ta fi ki." Tana nuna war ita 'yar maɗugo ce. Ai sun yi kaza, bata ji daɗin ta ba, don haka dai watsi da ita.
Ai wanda yanzu gashi ta ba ta haɗin kai, tana ba ta komi. An yi wannan.
Lillahi wa inna. Kai.
A da malam.
An tsokani Allah.
Subhanallah. Malam, malamai na Allah da Annabi, muna musu roƙon Allah ya gafarta waɗanda suka rasu, ya taimaki waɗanda suke raye. Aikin ba ƙarami ba ne ba wallahi. Kuna gini ne, shaidan yana so ya rusa. In muka ce shaidan da shaidanu, to su irin waɗannan mutane suna son duniya. Wahum, su, yaskharuna, sai suna izgilanci, min alladhina amanu, ga waɗanda suka ba da gaskiya. Tun zamanin sahabbai aka yi irin waɗannan. Me yasa suke wa waɗanda suka yi imanin nan izgilanci da wulakanci? Li faqrihim, saboda su talakawa ne. Kamar wa? Ka Bilalin, kamar Sayyidina Bilalu, talaka ne, asali ma da bawa ne. Abubakar radiyallahu anhu ya saye shi, ya 'yantar da shi. Aje a sannu ku musulmi, a ku da ba musulmi. Suna wa Bilal wulakanci da izgilanci. Wa Suhaibu, da Suhaibu, jiya mun ɗan faɗi kaɗan daga cikin tarihinsa, Suhaibur Rumi. Yastahzi'una bihim, kafirai sai suna izgilanci da waɗannan sahabbai, wa yata'aluna alaihim, suna nuna ɗaukaka a kansu, bil mali, da dukiya. Suna ce su suna da kuɗi, ku da ba ku da komi, abin da za ku ci ma ba ku da shi, mu kuma ga kuɗaɗe, ga gidaje, ga gonaki, ga dabbobi, ga kaza, ga kaza. Wallazina taqaw shirk, waɗanda suka ji tsoron shirka, wa hum ha'ula'i, su ne waɗannan ɗin, su Bilal ɗin, su Suhaibu ɗin, su Abu Huraira ɗin da shauransu, su talakawan. Fauqahum, suna saman 'yan jin daɗin duniyar nan kafirai, yawmal qiyama, ranar alƙiyama, bi an yamlikul masahur, ya zan an horewa wanda an kai wa izgilanci, minhum, daga cikinsu me? Amwalan sakhirin, dukiyoyin masu izgilancin sai a canza. Nan duniya da ba suna taƙama da suna da shi ba, to lahira sun tashi 'yan wuta. Kowane mutum da kuke gani yana da gidaje biyu, yana da gida a aljanna, yana da gida a jahannama. In ka bi Allah sai a ɗauko aljanna kafiri a ƙara maka, jahannama ga kuma a ƙara ma shege. Amin. Kun gane? Saboda kuka akwai wato mu yi ƙoƙari ya jama'a, mu ƙara roƙon Allah ya ƙara mu imani. Aha, mu bar san ranmu, mu bi abin da Allah ya ce iya iyawar mu. Na'am, wa riqabihim, kuma su kame su zan bayinsu. A nan duniya duka an yi haka. Aw bil akhira, ko kuma a can lahira. Fa yadkhul masahur minhum aljanna, sai Allah shigar da waɗanda ake wa izgilancin nan aljanna. Wa sakhirin, masu musu izgilancin su kuma annar, sai Allah shigar da su wuta. Zakara fi ma ya'ti. Allah jikan malam, malami, malam yayi musulunci hidima. Yace Allah sai ya ambata ga abin da ke tafe, asalin nasu, tushen mutane, asalinmu mu 'yan adam, bin nisbati lil aqida al islamiyya, dangane da aqida ta musulunci, ya duniya take ne da? Gaya mana mana.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To ku zo mu tai mu shiga inuwa Alƙur'ani ya 'yan uwa. Allah ya shi taimaka mamu. Kanan nasu, Allah ce mutane sun kasance da can Ummatan wahida, a haɗe suke, aƙida ɗaya, ɗabi'a ɗaya, manufa ɗaya, muttafiqina, sun dace, alal haqqi, bisa gaskiya, min ladun Adam, tun daga annabi Adam alaihi salam. Thumma ikhtalafu, sa'an sai suka zo kuma suka sassaba, bi an amana ba'duhum, sai ya zama sashin su mutane suka rabu, wasu suka yi imanin, suka ci gaba da imanin, wa kafara ba'd, sashi kuma suka kafirce. Kaga an samu bambanci. A da fa abu ɗaya ne. Domin subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. An yi waɗansu bayin Allah a wancan lokaci, akwai Ya'usa, Yagusa, akwai Ya'uka, akwai Wudda, akwai Suwa'a, akwai Nasar. Mutane nawa kenan? Mutane biyar. Masoya Allah ne, masu imani, masu tsoron Allah. Shikenan sai Allah ya karɓi ransu. Ko a cikin mutanen ƙwarai, su na ƙwarai ne. Da Allah ya karɓi ransu, sai shaidan ya zo da kamanni kamar wani tsoho, ana cewa tsohon Najad, mungun tsoho. Da ya zo zai samu mutane, ya ce musu, to bari in ba ku shawara, waɗannan da suka riga ku ai mutanen ƙwarai ne, duk cikin ku ba kamar su wajen tsoron Allah, wajen imani da Allah. Ku yi hotunansu. In kuka zazzana hotunansu, to in kuka kallaci hotunan sai su tuna, sai ku tuna da irin yadda suka bi Allah, sai ku ƙara riƙon addini. Abin da za ku yi kenan. Kamar da gaske. Ji wata irin yaudara malam. Sun ɗauka mutum ne. Dan shaidan, wasu malamai suka ce har yanzu shaidan yakan yi haka, ya zo ya ɓadda ka. Allah ya tsare mu. To da ya gaya musu haka, ya ce ai ko wannan magana ta wannan dattijo, su sun ɗauka dattijon ne, ai wannan gaskiya ce. Suka je suka yi butun butumin waɗannan mutane biyar. Ana nan, ana nan, in aka kallace su, wasu ma su fashe da kuka, suna zub da hawaye, ana ta ibada. Sai waɗannan ɗin suka mutu, sai ‘ya'yansu suka gada. Sai ya zo gurin ‘ya'yan ya ce, to kun ga abu waɗanda iyayenku suke bautata mawa.
Subhanallah.
To daga nan aka sami shirka. Kun gane kan ayan nan yanzu? Kun gane jama'a? Daga nan aka samu mushrikai. Amma da duniya ɗaya ce. Ashe ta wallahi tallahi malam, mu ce alhamdulillah. Wallahi ba sai na ce wallahi ba, kowa ya san muna son Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Wallahi ba sai na ce wallahi ba, kowa ya san muna son Sheikh Ismail Idris. Wallahi ba sai na ce wallahi ba, kowa ya san muna son Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wallahi ba sai na ce wallahi ba, kowa ya san muna son Sheikh Yusuf Sambo. Amma wallahi ba hotunan su a masallatan mu.
Ko ɗaya.
Eh? Ko akwai?
Ko ɗaya ba.
Ko a hoton takarda ko a zane ba mu yi ba, ko ba za mu yi ba. Ko a jikin rigunan mu mu kala hoton Sheikh Abubakar Gumi ko Sheikh Ismail Idris ko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ko Sheikh Yusuf Sambo ko wani mutumin kirki da muka sani mu makala hotonsa. Wannan ba dan izala ba ne. Mu ba ma haka.
Gaskiya, Allah ya saka.
An gane? Da kayi wannan shaidan zai ma tsiya. Allah kuwa, kana sallah din sai ka tsaya kallon hoto. Ko nan aka tsaya shi kenan, ka rasa ba'adiya ce ko kabiliya a kanka. Ha? Ko yan social media, yan agajin mu ma ba za su yarda su barka ba. Ga su Alhaji Adamu Ayuba, in ka zo da hoto wallahi za ka fidda hotonka can ka kai shi inda za ka kai. A sanan masu yi wa musulunci hidima sun bar abin da ran suke so, suna iya abin da suke iyawa wajen taimakon Allah, addinin Allah. Allah ya taimake ku yan agaji. Na'am. Sun zo, wato mutane suna haɗe alal haƙi, bisa gaskiya, min ladun Adam, tun daga annabi Adam, summa ikhtalafu, sa'an nan suka sassaba, bi an amana ba'dhum, sashin su ya ba da gaskiya, wa kafara ba'd, sashi ya kafirce. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa, ilaihim, zuwa ga mutanen, mubashirin, suna masu yin bishara, Man amana, wanda duk ya ba da gaskiya, bil janna, da shiga aljanna, Allah ka samu cikin su. Wa munzirin, suna masu gargaɗi, man kafara, wanda duk ya kafirce, ya mutu yana kafiri, bin nar, cewa zai shiga wuta. Fa anzal ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar da littafi tare da kowane annabi, bi ma'anar kutub, littafai. Wa al ɗin nan jinsiyya ce, an gane ko? Wa annal aqida fi jami'il kutub, kuma cewa aqida da take rubuce cikin dukkan littafan da aka saukar annabawa, wahida, aqida ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah. Kowane annabi abin da ya kawo kenan. In Annabi Musa kace, to la ilaha illallah, Musa rasulullah alaihi salam. In Dawudu kace, la ilaha illallah, Dawudu rasulullah. In Sulaimanu kace, la ilaha illallah, Sulaimanu rasulullah. In Yahaya kace, la ilaha illallah, Yahaya rasulullah. In Zakariya kace, la ilaha illallah, Zakariya rasulullah. In Idris kace, la ilaha illallah, Idris rasulullah. In Haruna kace, la ilaha illallah, Haruna rasulullah. In Alyasa kace, la ilaha illallah, Alyasa rasulullah. In Yunus kace, la ilaha illallah, Yunus rasulullah. In Isa kace, la ilaha illallah, Isa rasulullah. In Ibrahim kace, la ilaha illallah, Ibrahim rasulullah. In Yaqub kace, la ilaha illallah, Yaqub rasulullah. In Yusuf kace, la ilaha illallah, Yusuf rasulullah. In Muhammadu kace, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi
wasallam.
Kun gane wannan?
Mun gane.
Saboda haka ita ce kalmar da duk kowane annabi ya kawo. To ga Malam Rabi'u yana daga mana hannu, mu kuma insha Allah ba za mu saba ba, mun aje a nan, da dar Allah gobe za mu dora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmai, yau mun saurari tafsir na kwana 20 na 12 ga wannan wata mai albarka, wanda babanmu mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yake jagorantar mu tare da Hafiz Abdulrahman Ahmad Hussein. Mune musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmai, shugabanninmu da malumanmu da suke zuwa su halarci wannan tafsir da shugabanni da mu da muke sauraro a nan da kafafen sadarwa, muna addu'a da su malam, Allah ya haɗa mu a ranar aljanna bisa wannan kyawawan ayyuka da ake gabatarwa. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayanin karatun mata, insha Allahu wannan wa'azi gobe yana nan da ƙarfe 10 zuwa 11 a makarantar JIBWIS Islamic Schools da take Ƙofar Gombe, wanda Ƙofar Wambai, wanda take ɗauke da NCE da kuma secondary sections. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Jagorori jiya sun yi jawabi kan cewa a saida wa mutane kan cewa ka yi ƙoƙari in abin hawa ne da kai ka ɗauki iyalinka ka kai daga mota, mashin, keke napep, ko ka ba su kuɗin keke napep ɗin su kai. Wanda suke kusa kuma, tunda dama aka ce can akwai Doya, Karofi, Bakaro, Kandahar, shi yasa aka ce a tafi ta can maimakon ta nan a tsaya a masallaci. To lallai mutanen Doya, Karofi, Kandahar, Ƙofar Wambai, ƙalubale a gare ku, insha Allahu da mu da muke nan za mu kai su. Allah ya sa mu dace. Da haka gobe za a haɗa nan. Ina matasa? Matasa, bana akwai albishir. Insha Allahu, insha Allahu Baba Sa'i zai yi wa'azin matasa. Insha Allahu zai yi wa'azin matasa bana. Shekarar da ya yi wa'azin matasa ana tsakiyar tashin hankali na matasa a wannan gari, amma Allah cikin ikonsa suka sauke makamai. Mun tuna da wannan a makarantar JIBWIS. To insha Allahu na bana salon daban yake. Kwamitin wa'azin matasa suna nan sun fara shirye-shirye.
To mun fara muku albishin ne, ran da aka sa rana da guri, in Allah yadda za a haɗu domin a karantar da mu. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Baba Sa'i lafiya, Allah ya kai mu wannan lokacin. So insha Allahu za mu zo mu ci gaba da sanarwa. Allah ya datar da mu. Aka maka Allah, sai addu'a. A yanzu 'yan social media suke faɗa mana akwai wanda daga ƙasar China ma sun tafi karatu, suna ganin wannan tafsir kuma suna addu'ar alkhairi. Mutane daban-daban suna ganin wannan tafsir mai albarka. Kuma ƙarin godiya da addu'a ga gwamnatin jihar Bauchi, yau ɗin nan ta ce mana gidan rediyon Albarka da muka ce har yanzu ba mu sahale shi ba na saka tafsirin nan, wanda dama mun je mun yi magana ne. To yau Allah cikin ikonsa an tabbatar mana kan cewa yanzu gwamnati ta ɗauki nauyin wannan karatun da ake gabatarwa. Allah ya datar da mu.
Amin.